A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yan uwa, kai tsaye kuna tare da Asankawi TV, wannan channel mai tarin albarka. Muna roƙonku, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku kuma haɗa mana da sharing domin mu haɗu mu amfanar da 'yan uwa al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam a wannan tasha ta mai tarin albarka. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan tasha mai tarin albarka ta shahara wajen kawo muku wato abin da ya shafi fassarar mafarki, karatuttuka daban-daban, tun daga kan abin da ya shafi wato a tarihi da shauran karatuttuka ma, har da ma raddi wato wa waɗanda suke ƙoƙarin tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah kuma kamar yadda kuke gani, a yau ma muna ɗauke da wani gajeren raddi zuwa ga wani wato wani bawahabiye wanda yake ƙoƙarin wato tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙoƙarinsa na kuskurantar da wani sufi batijjani, almajirin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To har kullun da yan uwa, a soyayya ta Annabi alaihi salatu wassalam, wato duk mutumin da ya sha ya sha ya sha ya sha ya koshi, to zaka ga hasken kwarjininta a fuskarsa. Mun gode wa Allah subhanahu wataala, shukuran lafakara. Duk wanda ya kalle mu ya san muna ɗauke da hasken soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan bawan Allah shine wato Idi Azabarikar ya Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, wanda kowa ya san wannan bawan Allah mutum ne wanda ya shahara wato wajen wato cin mutunci da zagi a mumbarinsa na wato yaɗa da'awa, wanda wannan bawan Allah har ma wato Allah subhanahu wata'ala ya albarkace shi da samun wani suna wato a wannan yanar gizo a dalilin hauka da rashin hankalin da yake yi, shine Dr. Jaki. Wannan suna ya samo asali ne a dalilin jakantar da yake yi wato akan mumbarinsa na siyasa. Alhamdulillah, ba akan wannan zamu magana ba. Yan uwa, abin da yake faruwa shine wannan bawan Allah ya fito yana ƙoƙarin wato yi wa wani bawan Allah wato daga cikin malaman sufaye raddi, shine Sheikh Nuhu Sharubutu, Chief Imam na wato Ghana, a bisa wata magana da ya yi wacce ya gina a ƙarƙashin maganar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Duk da dai ba akan maganar zamu magana ba, so ina so ne straight to the point. A ƙarƙashin maganar da yake ƙoƙarin kuskurantar da Sheikh Nuhu Sharubutu, magana ce ta abin da ya shafi wato ramana na arzikin duniya da lahira, wanda ba akan kadiyar shi Sheikh Nuhu Sharubutu zamu magana ba. Mun faɗi matsayarmu da kuma wato hujjojin da suka ba wa matsayarmu kariya a ƙarƙashin wannan magana ta Sheikh Nuhu Sharubutu. Direct za mu tafi akan maganar shi da wacce yake ƙoƙarin kuskurantar da Sheikh Nuhu Sharubutu, kuma ya faɗa wato cin mutuncin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A maganar da ya faɗi cewa wato a Sheikh Nuhu Sharubutu da ya yi magana akan ramana na abin da ya shafi arzikin duniya da lahira, yana magana akan aljanna, ya ce to ko shugaba alaihi salatu wasalam baya yin ramanar aljanna, barantana Sheikh Nuhu Sharubutu. Wannan ya gina hujjarsa ne a ƙarƙashin wato kuskurantar da Chief Imam of Ghana radiyallahu ta'ala anhu. Sai na ce kash, malam, kayi kuskure. Shi sa har kullum muke faɗa, muke gaya muku cewa ba ku san kimar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da ka san kima da daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da baya rabawa, bai kamata ka fito wato a irin wannan usulubin ka faɗi wannan maganar ba. Idan ka faɗa, me za ta amfanar da kai wannan maganar? Za ta ƙara ma kima a fadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko za ta rage kimar ka da darajar ka? Wanda kuma abin da ka faɗa ƙarya kake yi, jahili ne kai, da kiki kungurmin tukururun jakin bakin jahili ne kai, baka sani ba ne ba, kuma kai baka sani ba, baka yadda baka sani ba, shine abin da yake faruwa. Jahili ne kai murakkabi, abin da yake damun ku kenan. Malam, bari mu gaya ma, Annabi alaihi salatu wassalam yana yin ramana a ƙarƙashin hadisin Imamu Ahmad da Ibn Hibban da kuma Hakim. Hadisi a wato a riwayar a Ubada ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu, ya ce an Ubada ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Ubada dan Samit, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah tsira da amincin Allah sai ta ƙara tabbata a gare shi, kala ya ce idmanu li sittan min anfusikum admanu lakum aljanna, ku yi mun ramana na abubuwa guda shida daga gare ku, ni kuma zan yi muku ramanar aljanna. Ko ban karasa wannan hadisin ba, ko a iyaka nan na tsaya, yan uwa sun san manzon Allah yana yin ramana na aljanna. Gashi Idi Azabarkar ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin ramanar aljanna, barantana wani shehi daga cikin shanan ɗariƙar Tijjaniya. Kaga wannan ana so ne a kuskurantar da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, sai kuma aka fada wato wani wadi mafi tsarkin nasaba da girma da daraja da alfarma.
Wanda wannan shine wato a gangancin da Izala suke yi, har suke taba mana kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muke cewa ba su san kimar sa ba, ba su san darajar sa ba. Bari mu karasa hadisin kafin nan sai mu dawo mu ci gaba da markada. Wato a wannan bawan Allah, 'yan uwa, yayi gangaci. Ga hadisi da yana cewa manzo Allah sallallahu yana cewa: "Idmanu li sittan min anfusikum admanu lakum aljanna." Ku yi min ramana na abubuwa guda shida daga gare ku, ni kuma zan yi muku ramanar aljanna. Waɗanne irin abubuwa ne shugaba alaihi salatu wassalam ya faɗa? Yace: "Usduqu iza haddathtum." Ku yi gaskiya idan za ku yi magana. Duk abin da za ku faɗa, ku yi ƙoƙari ku yi gaskiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: "Wa aufu iza wa'attum." Idan kuka yi alkawari, ku yi ƙoƙari ku cika, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: "Wa addu iza tumintum." Ku riƙe amana idan aka baku amana. Duk wanda ya baku amana, wato ku riƙe wannan amanar, ku kula da wannan amanar, ku ba da wannan amanar, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wa guddu absarakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato idanuwanku ku yi ƙoƙari duk abin da za su kalla, su dinga kallon abin da Allah ya halalta, ba abin da Allah subhanahu wataala ya haramta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa hafazu furujakum." Kuma wato farjinku ya zamana, wato duk inda za ku saka wannan farjin naku ya zamana guri ne inda Allah subhanahu wataala ya halalta muku. Kada ku je ku dinga yin fasikanci, zinace zinace, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na shida shine wa kuffu aydiyakum, ya zamana bakunan ku duk abin da za su faɗa su dinga faɗar alkhairi, su dinga faɗar abin da zai sadar da su Allah da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mun sani yan uwa, a ranar da za mu koma ga Allah kowace gaba za ta yi bayani. To a wannan ranar, wato idan ka aikata waɗannan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka yi masa ramana, wato ka aikata kenan, shine ramanar ka, wato ka bi ka aikata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi ma ramanar aljanna, yayi ma ramana na aljanna. Idi azabarikar ya kace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin ramana. To shikenan, tunda kace sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya yin ramana, to ga hadisi wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kawo, wanda kuma wato ka san dai ba za mu ɗauki wato haukanka da shirminka ba, mu bar fadar sahabban Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kaga na farko kenan, wato ƴan uwa. Sannan idan ka ɗauki hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin asharatul mubashirin bil janna, zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdurrahman bin Aufi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato sayyidina Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Aliyu fil janna, Talha fil janna, Zubairu fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Sa'adu fil janna, Sa'id fil janna, Abu Ubaida bin al-Jarrah fil janna. Hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito. To ƴan uwa, abun yana bani mamaki. Yanzu a misali sai mu duba mu gani da hadisin wato a Ubada ibn Samit da hadisin Abdurrahman bin Auf wanda suka kawo suka yi magana akan cewa manzo Allah sallallahu yana yin ramanar aljanna, da maganganun gabo tadi ga Sorogo a Ribdukunu Idi Dr. Jakin Dutsen Tanshi, wanne ne ya kamata ku ɗauka? Sai ku yi wa kanku alƙadanci. Ƴan uwa, mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa innama ana qasimun, haƙiƙa ni ne wanda nake raba kayan Allah, wallahu huwal mu'di, Allah subhanahu wata'ala shine yake bayarwa. Dan haka manzo Allah sallallahu shine yake raba dukkanin baiwa, shine yake raba dukkanin alkhairi. Idan muka yi duba zuwa sunayen Allah subhanahu wata'ala, dukkanin wani suna da Allah subhanahu wata'ala yake da shi, manzo Allah sallallahu ya ari wannan suna, in ban da suna ƙwaya ɗaya shine Allahu. Dan haka kima da daraja da alfarma ta manzo Allah sallallahu ta kai. Ƴan uwa, mu kula da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mutunta shi, mu girmama shi kamar yadda Alqur'ani ya faɗa. Dan haka ƴan uwa, wallahi azimi, kowa ita kansa, kowa ita kansa. Baka da mafita da daraja da baka da mafita a rayuwarka ta duniya da lahira da ya wuce ka riƙe manzo Allah sallallahu, ka mutunta shi, ka kimanta darajar manzo Allah sallallahu. Amma kaga duk wanda ya riƙe hanyar irin waɗannan mutanen, na rantse da Allah, ƙarshen abin da zai faru da shi ya mutu babu imani. Domin duk mutumin da yake kallon cewa manzo Allah sallallahu bai isa komai ba, bai da wata dama a gurin Allah subhanahu wataala, to fa zai mutu babu imani. Idan ka mutu babu imani ku ba za ka sadu da rahamar Allah subhanahu wataala ba. Rahamar Allah ku shine manzo Allah sallallahu. Qur'ani ya gaya mana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai ba dan komai ma muka turo ka ba ya Rasulullahi sallallahu, sai dan ka zame wa halittu gaba ɗaya rahama.
Don haka manzo Allah sallallahu a wani hadisin abun mamaki sai yake gaya wa sahabbai cewa babu wanda zai shiga aljanna da aikinsa sai tare da rahamar Ubangiji. Sahabbai suka ce aka ya Rasulullah, ya ce ai shi Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Sai kuma a nan ayar Alkur'ani take gaya mana cewa manzo Allah sallallahu shine haƙiƙanin ma rahamar ta Ubangiji. To kun gani yan uwa, mu kula da sha'anin manzon Allah sallallahu, mu kaunaci manzon Allah sallallahu. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim yake ce mana fa baharu siwahu malana fihi mashrabu. In dai kogin wani manzon Allah ne sallallahu, kada ka nemi ka sha, barantana ka sha. Ba ma sha kuma ba za mu sha ba. Muna ƙaunar manzon Allah sallallahu da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, muna roƙon ku dan Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku yi mana share. Hakan shi zai ba mu damar ci gaba da abin da muke yi domin amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.